Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa Hausa Tech TV. Sunana M Bash, kuma ina koyar da al'ummarmu ta Hausawa yadda za su yi amfani da na'urorinmu na zamani kamar irin su kwamfuta da kuma Android. To a darasinmu na yau za mu ci gaba da a yanda muka tsaya a video editing. Saboda haka in kai baƙo ne a channel ɗin nan, na yi bidiyoyi da yawa a baya da nake koyar da mutane yadda za su yi editing video. Saboda haka na saka link ɗin a bayanin ƙasan bidiyon nan, sai ka taɓa shi domin kallon bidiyoyin baya. Sannan idan kuma kana biye da mu a darasinmu, sai mu shiga daga ciki mu ci gaba.
Yayin da ka koma cikin KineMaster ɗinka, kana so ka cire wato project ɗin da kai wani editing da kai, aka zo kan wato abin da kai editing ɗin nasa, shine kamar misali wannan wanda muka fara kwanaki. Idan kana so ka duba shi, shin duk abin da kake so ya yi, sai ka taɓa kan playing, sai ka duba ka ga shin duk abubuwan da ka sa su ne daidai, ba wani matsala. Ka tabbatar ka bincika, saboda idan ka riga ka cire shi, sai dai ka ba zai yiwu ka sake kuma masa wani canji ba, dai ka sako daga farko. To idan ka duba ka ga komai da kake so haka ne ya maka daidai, sai ka zo kan alaman wannan na share, wato wannan alaman nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa, zai baka dama misali. To wannan shi babu audio da na sa masa, shi yasa abun nan, wato an taɓa shi kaɗan. To idan ka zo, sai ka zaɓi a ina ne kake so ka yi saving. Yawwa, a nan wajen za ka ga na sama, wannan na sama, wato save video to gallery. Idan kuma kana so ka tura shi YouTube ne direct, za ka iya saka shi, za ka iya taɓa YouTube. Idan Facebook kake so ka sa shi direct, sai ka taɓa shi kan Facebook. Idan a Google Plus ne, shi ma ka taɓa Google Plus. Idan a Dropbox ne, wato ka ajiye shi online a email address ɗinka, sai ka taɓa na ƙarshen nan. To yanzu za mu saving nasa a kan gallery mu na waya, wato kan memory wayar mu, sai mu taɓa kai, sai ka zaɓi quality sa, wato iya yawan nauyin bidiyon, iya yawan quality da zai yi. To saboda haka sai ka zaɓi wanda ya maka a cikin guda ukun nan. Akwai full HD, akwai high definition HD kenan, sannan akwai medium quality, shine mafi ƙaranci. Sai misali kaga shi yana da mega 5, shi kuma wannan high definition HD kenan yana da mega 15, sannan full HD yana da mega 35. To iya nauyinsa, iya clear sa da kyau da zai yi. To yanzu a wannan bidiyon misali bari mu fara da mafi ƙarancin sa. Misali in kana so ka tura shi ta WhatsApp ne ko ta Facebook, zaka buƙaci ka samu mara nauyi saboda yanayin MB. Sai ka taɓa na ƙasan, medium quality. To yanzu zai fara exporting. Zaka ga idan ya gama zai sa maka wato complete. Sai ka ɗan jira shi na ɗan wasu mintuna, amma ya danganta da nauyin bidiyon. Idan yana da nauyi sosai, zai ɗau lokaci kafin ya gama wato ajiye bidiyon. To wannan kaga ka gama da shi kenan, zaka iya playing ɗinsa. Sai ka zaɓi player da zaka yi play, wato zaka kalla da shi. Zaka ga ya baka. To wannan shine ka haɗa slideshow kenan. Wannan shine darasin da muka yi na farko. Ka danna OK, sannan sai kai back, ka je kan memory ka yana nan, wato ka shiga gallery ka, zaka samu yana kan gallery ka. To wannan shine a darasin mu na yau na yanda zaka cire bidiyon bayan ka gama editing ɗinsa. Da fatan kun ƙaru da wannan bidiyo, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.
To ina fata darasin yau ma an ƙaru da shi sosai. Saboda haka kamar yadda aka saba, ku yi liking na bidiyon nan, sannan kuma in kuna da wata tambaya za ku iya yi a wajen yin tambayoyi a ƙasa, ko wato wajen tsokaci, shine comment section, sai ka yi tambayan da kake so, ko kuma in akwai wani bayani da kake da shi, duk za ka iya barinsa a cikin comment section na ƙasa. Na gode da kallon wannan bidiyo. Sunana M Bash daga Hausa Tech. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.